Gamboliya Ja'in, da me ake tafi?
Muna gode wa Allah, muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, domin ya gyara ya tsarkake jihar Kano. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya zo da kazuwarsa ya gyara matatan ruwan sha ta Tamburawa da dubu-dubu. Mai girma gwamnan jihar Kano ya tsarkake harkar ilimi ƙarƙashin kwamishina Alhaji Umar Haruna Doguwa. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ware naira miliyan 11,000 an biya 'yan fansho da gratuity. Kaga kuwa ko a iya nan alhamdulillah mai girma gwamnan jihar Kano ya fidda mutanen Kano kunya.
Amma Gamboliya Ja'in, irin abubuwan da gwamnatin taku take shi al'ummar jihar Kano suke buƙata.
To alhamdulillah, shi yasa na gaya maka cewar mai girma gwamna ya biya 'yan fansho, mai girma gwamna ya yi gada a Tal'udu, mai girma gwamna ya yi gada a Ƙofar Dawa Gurdi, mai girma gwamna ya ba da kwangilar titin unguwar Dabai, mai girma gwamna ya ba da kwangilar titin Ja'e, mai girma gwamna ya ba da kwangilar titin Kwarto. Kaga wannan aikace aikacen kai, mai girma gwamna ya ba da kwangilar da gadan Madobi, gadan Gwance Gara zuwa Kwanar Dangora. Wannan gwamna ne ya taɓa yin wannan aikace aikacen a ƙanƙanin lokaci? Kan shi ya sa mai girma gwamna, gwamnoni ɗan uwansa suka ce babu tamkarsa, shi ne ya zo na ɗaya, shi ne zakaran gwamnan dafi, shi ne ya fi kowanne gwamna aiki. A nan muke gode mai girma gwamna. Idan zaɓen ƙananan hukumomi ya zo, mai girma gwamna, kai wa Allah, kai wa annabi, a tantance 'yan Kwankwasiya wayanda ba za su ci amanar Kwankwasiya ba. Domin a baya mai girma jagora Kwankwaso ya fidda mutum 44, a ƙarshe sai mutum uku muka iya tsinta suka zama 'yan Kwankwasiya. Mai girma gwamna, a lokacin daga Abdullahi Zubairu Abiya sai mu Tariya Runa sai mu Yari Kanwa, a cikin 44, 41 sun tafi wajen tsoho mai cushe-cushen dala. Kaga kuwa to zan haka muke kira mai girma gwamna ɗan dakta a tsaya a nutsu, a tantance, a kawo ɗan Kwankwasiya ba irin sa wani makama ba, domin a wani makaman nan ɗan gandujiya ne.